Alƙawarin Masoya, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 38. A littafin da ya gabata, littafi na 37, mun dakata ne daidai inda yana kammala rubutun malam ya sa shi wankewa, sannan ya saka ya ɗaga kanta ya bata ruwan ta sha. Kansa ya bashi magungunan da kansa ya haɗa ruwan wanka haɗe da fita a ɗakin, ya ce lab ɗin ya mata wanka da shi kuma ya tabbatar ko ina a jikinta ya samu maganin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wurare muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zama lab ɗin ya yi ya tisa Ninna a gaba, ya ma rasa ta ina zai fara, hawaye ne ya cika masa ido. A gaskiya yana tausayin wannan baiwar Allah, haka zalika bai jin ɗar kasancewar ta 'yar mafiya. Malam ne ya zo bakin ƙofa ya tsaya haɗe da tambayar lab ɗin ya fara ne ko yana shashanci. Gyaran murya kawai ya yi sannan ya ce, "Yanzu zan fara malam." "Kaga lab, ka yi sauri, ba a san dare ya yi sosai ba ka yi mata wankan nan ba." "To," malam ya ce yana naɗe hannun rigansa. Hulan kanta ya zame a hankali, gashinta mai datti ya bayyana. Hannunsa na ɓari ya saka ya zame mata rigan jikinta, rintse idanuwa ya sai ga hawaye shar. Da a ce lafiyar ta kalau, Allah ne kaɗai ya san halin da zai shiga, amma da yake bata da lafiya ne, wallahi bai ji komai ba sai tausayi. Ruwan magani ya ɗiba a hankali ya shafa mata a kai, ya sake ɗiba ya shafa mata a wuyanta da ya yi fari tas. Ɗiba ya sake a hankali ya watsa mata akan ƙirjinta wanda ke ɗauke da manya-manyan abun nan. Ya jefar da su, ga su a tsatse sun yi bulbul da su, fresh da su kuma free. Ga lab da sauri ya rufe idanuwansa ya soma ɗiban magani yana wankewa har da ma kan cinyanta. Da sauri kuma ya jingine da bango na ɗakin ya matse kafafuwansa, jikinsa na son ba da shi. Ya kasa jure taɓa su da yake fa da farko dai bai ji komai da ganin su ba, amma kan da ya fara taɓawa, wayyo Allah, ina ma ƙasa take ta tsage kawai ya faɗa ciki. Jan jikinsa ya sake matsowa kusa da nata. A hankali hankalinsa a tashe yake ta wallahi tun kan a kwaɓe riga ma gaba ɗaya abubuwa sun abun nan. Rufe idanuwansa yayi kawai da ya ɗaura ya so ya daure kawai ya fara shashafa mata. Hankali ya saka hannuwa zai kwance zanin jikinta amma ya kasa kwance maɗaurin zanin. Ido rufe dole ta saka ta buɗe ido a hankali yana kakkau da fuska akan ƙirjinta. Hannu ya saka yayi yayi ya kunce, abu ya gagara. Abunka da zanin Fulani kuma ɗaurin irin gefen nan. Matar malam ce dama ta mata, runkufowa ya a hankali ya saka haƙorinsa a maɗaurin zanin. Saki cicinar kuncewa yake da ƙyar da suɗin goshi da ya samu ya kunce zanin. Kun san cewa shi ba saba kunce zanin yayi ba, shi dai ya ga an yi ɗauri. Nan ya warwaro har ya haɗa zufa ma sharkaf. Warware zanin yayi yana bin lips abin nan a cin nan duka da kallo. Farare tastar da su fatar nata nan har ma wani sheƙi-sheƙi yake, gashi fresh da shi, idanuwan sa ya zaro daidai samansa. Haba wayyo Allah, kome wayyo Allah, ya ga wani ƙaton tattoo da gani ma hoton skeleton ne wato. Shafa tattoo ɗin yayi a hankali yana ƙara bin abun da ido. Kai, abun sai ya bashi sha'awa. Yana cikin tafiya da kallon abun kawai sai kalli kaman cross ne, kaman menene. Lumshe idanuwansa kawai ya zare mata pant ɗin jikinta ya soma mata wanka, sai da ya game jikinta da maganin tas kafin nan ya sanya mata sabon sutura. Duk idanuwansa a rufe yake komai lokacin da ya kalli wannan cross ɗin. Da ya cire mata pant shikenan sai kulle ido gudun ma kar ya gagara control ɗin kansa. Yanzu yanzu ɗin ma dauriya ce kawai dai. Ɗago ta yayi daga kan taburma ya maida ta kan gado ya kwantar tare da miƙewa ya fita. Ya je ya samu malam ya kira ya zo ya bashi nono ya bata. Aka sanya magani a ciki shi ma. Ka zauna a wajenta ku kwana tare, insha Allah zuwa can dare za ta iya farfaɗowa, sai ka bata ruwan rubutun nan ko ta sha. Karɓa yayi lab ɗin yana ta ma malam ɗin godiya. Zama lab ɗin yayi bayan fitar malam ɗin duk ya ɗauki Alƙur'ani yana karanta mata a hakan har bacci ya ɗauke shi zaune rungume da Ƙur'ani a hannu, bai ma san ma bacci ya fisge shi ba. Can dare ya buɗe ido da sauri jin kakarin amai, miƙewa ya kunna ƙwan fitila da ke gefen gado. Nan na ce ke ta ƙoƙarin yin amai. Ƙur'ani ya aje, kama ta ya saukar da ita a gadon da ita tana ta amai.
Aman ma na nono ne fari tas tas. Tana gamawa ya ɗauka mata butan da ke ɗakin ya wanke bakinta da shi. Ya goge wajen haɗe da fidda abubuwan da ta ɓata, ko ƙyanƙyami babu, duka komai ya gyara a cikin daren. Zaunar da ita yayi yana mata sannu, gyaɗa masa kai kawai take yi. Ya miƙe zai ɗauko rubutu, da sauri ta riƙe hannunsa. Dan murmushi ya ce, ki kwantar da hankalinki, dare ne. Ƙirjinki. Kai ba ƙirjinta ba fa, kar ki ji ne, sai na ga kama an ce ƙirjinki. To kar ki ji aka ce. Kar ki ji komai, babu inda zan je na barki, kin ji? Gyaɗa masa kai ta koma ta kwanta, shi kuma ruwan maganin ya ɗauka yayi bismillah ya kafa mata a baki. Sosai ta sha magani sannan ya janye ya maida ta ya kwantar. Lab, me yasa ma ka yarda ka aure ni ba tare da ka tuna abin da zai biyo baya ba? Da mamaki ce, kina nufin kin san abin da ya faru yau? Ƙwarai ma kuwa Lab, duk abin da ya faru ina ji. Kawai dai bana iya sarrafa jikina ne. Lab, ka yi kasada a kaina da yawa, bai kamata ka yi wannan. Ai bai bari ta karasa bai saka hannu ya rufe mata baki yana cewa, yanzu duk wannan surutun bai da amfani. Burina shine ki samu lafiya, haka zalika ki koma kallon ki kamar da wannan shine babban burina. Ya kasance ba da wata matsala yanzu a rayuwarki. Gyaɗa masa kai ta yi ta gyara kwanciyarta, shi ma kwanciya yi a haka, idanuwansu biyu dukansu har asuba. Sallah ɗin ya fita a masallaci yake sanar da malam ta farka. Daga nan ne ɗakinsu suka shiga dukkaninsu, lokacin tana kwance kamar ma mai bacci. Da sallama malam ya shigo ɗakin, ya nemi waje ya zauna sannan ya kira sunanta. Shiru ta yi bata amsa masa ba. Matsowa kusa da ita Lab ɗin ya yi ya leƙa fuskarta sannan ya kalli malam. Ya ce, malam ta yi bacci. Girgiza kai malam ya ce, idanuwan ta biyu. Ki miƙe ki min bayani sannan ki amsa min tambayata. Wannan shine karo na biyu kuma ma na ƙarshe, muddin ma baki gaya min alaƙar ki da mafiya ba, za ku tattara ku bar gidan nan. Ban ga amfanin zaman ki a ciki ba. A hankali ta saka hannuwanta ta riƙo na Lab ɗin gamgam ta rungume shi, wato hannunsa fa kenan ta runguma. Idanuwanta da ƙarfi ta kulle su kafin nan ta soma magana. Ni ce mataimakiyar shugaba a ƙungiyarmu, haka zalika na kasance ɗaya daga cikinsu tun shekarunta bai kai haka ba kenan ko? Tun shekaruna bai kai haka ba, amma wallahi ban taɓa shan jinin ɗan adam ba. Wani kallo malam ya mata, babu wasa ya ce, ta ma kika kasance cikin mabiya mafiya kuma kin ce min baki taɓa shan jini ba? Kuka ta fara a hankali, wani tsawa malam ya daka mata, ya ƙara jefo mata tambaya. Na ce ki min bayani menene alaƙar ki da mafiya? Jikinta har rawa yake ta soma magana. Ni ma ban sani ba. Abin da na sani shine da rana zan yi rayuwa a cikin 'yan uwana mutane, in dare yayi kuma na kwanta bacci sai na kama rayuwa a cikin wasu mugayen mutane, ban san ma yaushe ma na shiga ba. Na dai san sun ce ni 'yar uwarsu ce, haka zalika sun ce ina da gadon muƙami mai girma a ƙungiya. Kina nufin ki ce min baki ma san komai akan kasancewarki a cikinsu ba? Da sauri ta ce, wallahi malam ban san komai ba. Tun da na yi wayo in dare ya yi na kwanta sai na halarci taro duk ranar Lahadi. Haka zalika an sha kashe mutum a sha jininsa a gabana, amma ni tun da nake ban taɓa sha ba, ban san ma ya ake sha ba. Haka zalika ban taɓa kashe kowa ba. Da mamaki Labe ce, ta ya ma za ki ce baki kashe kowa ba kuma ma kina cikin su ana kashewa a gabanki? Hannu malam ya ɗaga masa sannan ya kalli Nana. Ina so ki faɗa min wane ne ke? Ki ban labarin ki, wace ce cikakkiyar ke? Dan kwantar da kanta ta yi a kafaɗun Lab tana jin wani irin ciwo a ƙirjinta. A hankali ta soma magana. Ni karan kaina ban san wace ce ni ba. Abin da ban sani ba, ni abin da na sani game da ni kawai shine na tashi na tarar da papana shine komai nawa. Ya ce mahaifiyata ta rasu tun ina ƙanƙanuwa. Ni ban ma san santa ba. Hotonta ban taɓa kallo ba. Sannan kowa a ƙauyenmu guduna yake, ana cewa wai ni mayya ce. Malam tambaya ya ƙara jefa mata. Me yasa ake ce miki mayya? Dan sun koyar da kai ta yi cikin zulumi ta ce, saboda duk lokacin da na faɗi mummunan abu akan mutum sai ya faru da shi. Haka zalika in ka nemi ka cutar da ni zaka mutu. Wanda ni ban ma wani ban san ban da masaniya akan wannan mutuwar su. Gyaɗa kai malam yayi sannan ya ce, shin akwai wani abun da kike kiwo ko dabba da kika tsare sha gidanku?
Da ɗan murmushi da damuwa ta ce, "Eh, ina kiwon kule." "Ya kai shekara nawa a hannunki?" "Kusan shekara 10." "Yanzu ina yake?" "Ni ma ban sani ba, malam, tunda na bar gidanmu ban ƙara kallonsa ba." "To ina so daga yau ko kin gan shi kar ki ɗauke shi, haka zalika kar ki sake kiwon ko wani dabba, kar ki sake kiwon kowane dabba a yanzu har sai jikinki ya warke tas." "To malam." Miƙewa ya fita, kallon ta lab ɗin ya saka hannuwa ya taɓa gashin kanta sannan ya ce, "Kanki yayi datti sosai, ko mu je waje na wanke miki tunda kin ji sauƙi ko?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, ya kama mata hannuwa suka miƙe. Waje suka fita, ta zauna a gefe, ya ja ruwa ya ɗau babban ƙwarya ya zo ya aje a bayanta, omo da matar malam ta bashi ya jiƙa ya sauka, ya saukar da kanta ƙasa ya soma wanke mata. Tas ya wanke mata kanta, ba fa ya cire kanta a kanta ya ajiye a ƙasa nake nufi ba, to ya sunkuyar. Kun san cewa sai a hankali ne, rubutun na Fulani ne, saboda jikar ku ce, jikan bare bari ce. Kawai dai zama a Jalingo ya kawo mata haka. Da kuma ni ma makarancin Bafulatani ne. Saboda haka gwaran tantance muku, kar ku ce an cire kai, an cire kan mutum an wanke a littafi, ke ma ki je garin wanke mata kai ki cire mata kai. Wallahi ƙarya ne, ba cire kanta kai ba, sun koyar da kanta kai. Gwaran faɗa muku gaskiya ne. Kar ku je ku yi katobaran cire ma wata kai. To. Ta tas tas ya wanke mata kai sannan ya ɗebo wani ruwan ya kai mata banɗaki akan a ta je ta yi wanka. Shi kuma ya ɗauki kayan ta ya maƙala mata kafin nan ta fito wanka, ya wanke mata kayan da ta cire ɗin da nashi da wanda ta ɓata duka dai duka ya haɗa ya shanya. Bayan ya wanke, matar malam sai tsokanarsa take, wai tun ba a je ko ina ba, ba sa amarya a lalle ba an zama mijin hajiya. Shi dai sai dariya yake. Bayan ta fito ne ya kama hannunta har kan shimfiɗar da mata ya je ya ajiye ta. Kwanciya ta yi, shi kuma ma ya zauna a gefenta suna ɗan hira kaɗan kaɗan. Malam ne ya shigo gidan hannunsa ɗauke da kaza, miƙa ma lab ɗin ya ce ya tashi ya je ya gyara kazan. Miƙewa ya matar malam ma ta tafasa ruwan zafi ta bashi, bai taɓa gyaran kaza ba sai yau. Haka zalika ya yi ta fama, matar malam ta sa shi suka ta taya shi suka gyara, tana ta masa dariya. Ta ɗaura masa a wuta yana ɗaka tana hura masa wuta. Malam ya kawo magani ya ba su suka dafa da shi. Lumus suka dafa naman nan, juyewa suka yi a kwano suka kai wa malam, amma sai ya ce wa a kai ma lab ya ba ma Ninna ta ci. Da mamaki lab ya ce, "Malam, ka manta ba ta cin nama ne?" "Ka kai mata na ce maka, kuma ka tabbatar ta ci." "To," lab ya ce, ya ɗau kwanon ya aje mata a gaba sannan ya ce ta miƙe. Miƙewar kuwa ta ya saka hannuwa ya ɗago ya yago nama cinya ya nufi bakinta da shi. Da sauri ta riƙe masa hannuwa tana girgiza kai, amma ba ta yi magana ba. "Ki ci, malam ne ya ce ki ci." Bayan da ta iya haka ta amsa naman nan ta ci, cikin tsoro ta soma tattaunawa tana rumtse ido. Tunda take a rayuwarta bata taɓa cin nama ba, haka zalika ma bata san ma ɗanɗanon nashi ba sai yau. Kwata-kwata sai ta ji ma bai mata ba, bai mata daɗi ba. Ranar da ta ci shinkafa mai miyar nama a gidan goggoji ciwon ta ya tashi, to ya fi ma naman sauƙin rashin jin daɗi. Kawai da fuska ta yi tana yamutsa fuska, sai kuma ma amai ya biyo baya. Aman naman ta yi na naman da ta ci sosai take amai, kama ta yi suka sai da ma ta gama aman kafin nan ta koma ta kwanta. Naman ya tasa a gaba, bai damu ba da maganin da ke ciki ba, ya cinye tas ya aje kwano. Da malam ya tambaye shi ta ci, cewa ya yi ita ma ta ci. Malam bai ƙara magana ba tun kallo ɗaya da ya masa. Washe gari malam ya baru ya yanka aka sake dafa mata da magani aka bata, nan ma ta ci ta yi amai, amma bai kai ma na jiya ba aman. Aƙalla sai da aka yi sati ana ba wa Ninna nama, a hankali ta fara daina amai, kuma ma ɗanɗanon naman ya fara mata daɗi kaɗan kaɗan. Sai dai kan har gobe idanuwanta ba su buɗu ba. Yau malam ya kira su dukkaninsu bayan sallan isha'i, kallon lab ɗin ya ce, "Ya kamata ka koma gida lab, bai kamata ka ci gaba da zama a nan ba, yanzu haka ana neman wata 2. Ina ga ya kai ma da wani kwanaki. Tunda jikinta ya sauƙi sai abin da ba za rasa ba, ba zan iya cewa komai a kanka ba. Don Allah ni karan kaina ba zan iya cewa wani abu ba tunda ban san gaskiyar lamarinta ba. Abin da na sani kawai dai ɗaya ne, tana da alaƙa da mafiya. Haka zalika abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma insha Allah wata rana komai zai warware muku. Kafin nan ina so ka koma gida, zan baka maganin da zaka dinga ɗiga mata ido." Sai kuma ya juya harshen Fulatanci ya ci gaba da magana don baya son Nana ta je. "Idanuwanta ba za su buɗe ba har sai ranar da kuka raɓi juna a matsayin ma'aurata kuma cikin sigar shauƙi da sha'awar juna.
Dukanku, don haka ba zan tilasta muku ba. Duk ran da kuka ji za ku kasance da juna, in Allah ya yarda komai zai daidaita. Sun koyar da kai Lab ɗin yi, sannan wani irin mugun kunya ya bai lulluɓe shi. Ita dai na sai ido dan bai ji ma ita ta dai ji abin da suke faɗa tunda ba kurma ba ce ita, amma kan bata san ma'anarsa ba. Hausar ma ya aka yi aka koya mata, ballantana kuma wannan yaren da ita bata san ma ya ake ai ba. Duk abin da malam ke tambayar ta a cikin Turanci yake tambayar ta, bai taɓa tambayar ta da Hausa ba. Amma kuma tana jin Hausan kaɗan-kaɗan, ba sosai ba. Wanda kuma Lahab ɗin ya sha mamakin ya malam ma ya iya Turanci, har ya kasa haƙuri ma ya tambayi matar malam. A nan take ce mai ai babu inda malam baya zuwa ba da magani, amma a da, sai yanzu da tsufa ya kama shi ne kafin nan ya zauna waje ɗaya. Sosai malam ya musu nasiya akan yadda za su yi rayuwarsu ba na wasa ba. Ya haɗa su dai da magunguna, har da ma wanda Lab ɗin zai na yi wa kansa na wanka, na hayaƙi, har da ma na sha da na ɗigawa a haka. A haka dai zalika ya ce duk abin da ya sake tinkararsu su zo su sanar da shi. Godiya sosai Lab ya ma malam cikin jin kewar rugan. Washe gari tun da safe suka yi wanka suka bi gida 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 ma 'yan ruga ana sallama. Sabo kan kuma kun sani an ce turken wawa. Don wata biyun nan da wani abu da Lab ya ƙauyen nan, wayyo Allah zo ka ga jama'ar gari. Kowa ya san shi, kuma kun san karkara ba sai an faɗa muku ba. Tafiya suke akan keken shanu ɗaya da ya ɗauko su daga cikin rugar. Jakunkuna Lab ya yi daban-daban cikin damuwa da zulumi, sai yanzu yake tsoron abin da zai je ya tarar a gida. Sauke su aka yi a wani ƙauye da za su samu mashin ya fita da su a cikin local government ɗin. Hawa suka yi, sannan Lab ɗin ya ɗau wayarsa kunnawa ya yi, ganin network ya dawo ya buga wa Adewale, amma bai ɗauka ba. Sai da ma ya masa kusan 5 missed call kafin nan ya ɗauka, bai dai ce komai ba. Lab ne ya soma magana. "Ade, don Allah ko za ka shigo local government ɗin nan ka zo ka ɗauke mu?" A gatse Ade ya ce, "Au, baka san ma hanyar gidan ba ne? Ko baka da kuɗi?" Dan sauƙi ajiyar zuciya ya kalli Ninna da ke riƙe da hannunsa gangam, tamkar ma wacce ma aka ce zai gudu ma ya barta. Ya ce, "Adewale, ka san shiga gari da Ninna tare da ni akwai matsala. Ka dai zo don Allah." Katsewar Ade bai ce zai zo ba, haka zalika bai ce ba zai zo ba. Miƙewa Lab ɗin ya yi ɗaga Ninna da niyyar su shiga mota kawai, ko me ya tuna ko ma me zai faru ya faru kawai, tunda dai yanzu har yamma yayi. Suna tsallaka titi ya hango Adewale ya buɗe murfin mota ya fito. Ƙarasawa ya yi kusa da Adan yana riƙe da hannun Ninna, kallo ɗaya Ade ya masa sai kuma ya kau da fuskarsa. Lab bai yi zuciya ba, yana riƙe da hannun Ninna ya buɗe bayan mota ya sa ta. Kana ya buɗe gaba shi ma ya shiga. Rufewa ya bai ce wa Adan komai ba. Ade buɗe ƙofar ya yi shi ma ya shiga kawai da ya ja mota suka lula. Dan juyawa ya yi suka haɗa ido da Lab ɗin, murmushi Lab ɗin ya ce, "Adewale, kana jin haushi na ko?" Girgiza kai Ade ya ce, "Akan me ma zan ji haushinka? Kuma bayan ma abin da ka ga dama kake. Haba Ade, ka juya ka ga halin da yarinyar nan take ciki. Ai ya ci a tausaya mata ko?" Ade dai bai ce komai ba, tafiya suka ci gaba da yi cikin hukuncin Allah har suka shiga garin Gombe. Ba a gane Ninna ba kwata-kwata saboda shigar Fulani da ke jikinta, ga gashinta da kitson da ke kanta. Fakin Ade ya yi kamar ma yadda Lab ɗin ya ce, tunda dai suka nufo cikin tsakiyar gari suka sauka. Sauka ya yi ya tare, a cewarsa Ade ya kai Ninna gidan Goggoji. Jin hakan ya sa Ninna kiransa da sauri. Bude ƙofar ya yi ya shiga ya soma mata magana a hankali cikin lallama. "Kin ga, ki bi shi ku je gidan Goggoji, ni gidanmu zan nufa, kuma ban da tabbacin za mu gana nan kusa. Ki kula da kanki, Allah ya baki lafiya. Maganin mu yana boot." Gyaɗa masa kai kawai ta yi, hawaye na taruwa a idanuwanta. Ade kan ma jan motar ya bai ce komai ba. Lab tun da ya tare mashin ya shiga, ya nufi unguwarsu, zuciyarsa ta soma bugawa, wallahi bai san amsar da zai ba su gamsasshiya ba akan inda ya shiga. Gashi baya son musu ƙarya ko kaɗan. A hankali ya sauka kan keke, yana bin ƙofar gidan nasu da ido. Kuɗi ya baiwa mai keken, a hankali ya nufi ƙofa, hannu ya saka ya ƙwanƙwasa sai kuma ya tsaya. Jin muryar mai gadi na cewa wane ne? Yana buɗe ƙofar sai kuma ya tsaya yana kallon Lab da kayan jikinsa, sai kuma ya shiru kwata-kwata ma ya yanda Lab ɗin ya fige bai masa ma kama da Lab ba.
Tun da Rab ɗin ɗazun ɗazun ma sanda ya gan shi a cikin gida. Ai da sauri ya ce, "Lab." Murmushi Lab ɗin ya gyaɗa masa kai. Aiko da sauri ya buɗe ƙofa ya soma salati cikin al'ajabi, ya ruga cikin gida da gudu yana kwala ma Abu kira da iya ƙarfinsa. Lab kan bin sa yayi a baya a hankali yana tura ƙofa, ya ɗan tsaya ganin katafanin jama'ar gidan su a tsatse suna jiran shigowa ko in ce ƙarasowar su, dan mai gadi tuni ya kusa ya a ruga wanda ya tsegunta musu. Sun koyar da kai yayi lokacin da ya ido huɗu da Abu, bawan Allah, har wani rama yayi na rashin amanar da aka bashi. Da gudu Rab ya taho ya zo ya rungume dan uwan nashi, dan ma dukawa Lab ɗin ya hankali ya ƙara makalewa, ya makale dan uwan nashi da ƙarfi. Kowa ya ga ƙaunar nan ya san na gudan jini ne. Da sauri ya sake shi jin adda yana salati. Fitowar ta kenan daga ɗakin ta, hannunta riƙe da kanula. Ko in ce hannunta saye da kanula, tana nan tana ciwo, an sa mata magani. Ana mata allura da ruwa ake sa mata ta wurin. Kuka ta fashe da shi ganin Lab. A hankali ta soma takawa tana nufo su. Da sauri Lab ya miƙe ya nufe ta. Faɗawa kawai a jikinta ya sake kuka, wanda shi ma bai san kukan na menene ba. Zazzaune suke sun tasa Lahab ɗin a gaba tun ana lallamansa ya faɗa musu inda ya shiga, har ran Muzammil ya ɓaci wanda zuwansa kenan yau, don ma ɓatan Lab ɗin tun ana ɗaukar wasa abu ya zama gaskiya, sannan an zo ana masa tambaya ya manna mutane hauka. Miƙewa ya rai a ɓace yana zare bel ɗin jikinsa ya soma magana, "Wallahi Lahab, in ka kuskura ka ɓata min rai, jikinka ne wallahi zai gaya maka, ɗan iska kawai." Da sauri Abu ya ɗaga masa hannuwa tare da cewa kada wanda ya sake tambayarsa inda ma ya je, duniya ce, duk abin da ka shuka shi zaka girba. Su dai sun yi iya bakin ƙoƙarin su a kansa, duk wanda ya zage su Allah ya isa. Sai kuma ya ce daga yau kar wanda ya sake tambayar Lab ina zashi, duk inda ya ga dama ya je, duk lokacin da ya so ya dawo. Yana ƙarasa maganar rai a ɓace miƙe bar falo. Da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya kowa ya watse, don Abu bai fushi ba, amma in yayi abun dan Abu baya fushi, idan kuma yayi to bai iya ba. Zama Lab yayi akan katifarsa lokacin da ya shigo ɗakin nasu, lumshe ido yayi rabonsa da ganin haske haka har ya mamanta. Sai kuma ya miƙe ya shiga wanka, wanka yayi sosai ya kimtsa jikinsa cikin kayan baccinsa, wando da riga, kwanciya yayi lumshe idanuwansa. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Adda ya ce ɗauki da plate na abinci da drinks. Miƙewa yayi da sauri ya karɓi plate ɗin ya aje a gefe, ita ma zama ta ta saka hannuwa ta shafa kansa. A hankali ta soma magana, "Lab, san ban ji daɗin abin da ka aikata ba. Ka ɗaga mana hankali, haka zalika ka samu a damuwa. Kar ka ƙara mana irin haka, ka ji ko? Don Allah. Kamar yadda yayanka ya ce, kar mu sake tambayar ka, ba zan tambaye ka ba, amma don Allah kar ka sake irin wannan, ka ji?" Gyaɗa kansa yayi ya kwantar da kansa a cinyarta, hawaye na taruwa a idanuwansa. Hannu ta saka ta ɗauko abincinta ta buɗe tare da ɗaga kansa ta ce ya tashi ya ci abinci. Babu musu ya karɓi filet ɗin ya soma cin abinci da ya daɗe bai ci ba. Tun da ya kwanta yake juye-juye, san ma ya kasa bacci, tunanin matarsa yake. Lab ya ji Rab da ke katifarsa ya kira shi. Amsawa ya yi tare da miƙewa ya zauna, shi ma Rab ɗin miƙewa ya ce, "Ba ka yi bacci ba? Har yanzu?" "Eh, ban yi bacci ba." "Ka san me?" "A'a, sai ka faɗa." "Abba ya mana registration na WAEC da NECO. Insha Allah zuwa next week za a fara." Waro ido Lab ɗin ya ce, "Kana nufin ma yanzu an rufe biyan kenan?" "Ƙwarai ma kuwa." Rumtse idanuwa Lab ɗin ya ce, "Baran iya biya wa Ninna ba duk da ba ta kallo?" Sai a faɗa mata duk yadda ake, ya san hakan ma za ta iya insha Allah. Komawa ya kwanta, Rab ma kwanciya yi, bai ƙara cewa komai ba. A cikin kwanakin nan da Lab ɗin ya yi babu wanda ma ya ƙara tambayarsa inda ya je. Mami ma bata zo ba, shi ma ya kasa zuwa wajenta saboda tsoro. Gashi yau satinsa ɗaya da Muzammil ma ya koma a yau. A yau suka fara jarrabawar NECO, babu wanda ya sanar da shi zancen jarrabawa ko ya je sai Rab, dan yanzu Abu baya masa magana, ko gaida shi yayi ma baya amsawa. Sun ci gaba da zuwa school har da Adewale, Nabil ma duka yana zuwa, duk da Lab ɗin bai san waye biya masa kuɗi ba, ya dai gan shi shi ma a hall, kuma ya tambaye shi inda ya shiga, share shi kawai da yayi. Lab ɗin bai ce masa komai ba, kuma ma sosai ya ji ya ƙara son Ade, wato duk da sun samu rashin jituwa akan Ninna, amma babu wanda ya sanarwa labarin, kuma babu wanda ya sanar ga halin da abokin nashi ke ciki. Ya riƙe masa sirri.
Kamar kullum yau sun tashi jarabawar, har ma yau suna fitowa lab ɗin ya ɗan kalli Adewale, ganin Nabil hankalinsa ma baya kansu ya sa shi kama hannunsa suka zagaya bayan exam hall. Shi dai Ade ido kawai yake bin sa da shi jin abin da ya ce, "Don Allah so nake ka ɗauko min Ninna ka kai min ita Garden City, mu haɗu a can bayan magariba, don Allah ka ji?" Wani kallo Ade ya masa kafin ya ce, Kai me yasa ba za ka je ka ɗauke ta ba? Ka ga lab, ka daina saka ni a cikin shirgin ka, ka ji ko? Ni fa bana son ka dinga sanya ni a cikin shirmenka da kai da yarinyar nan. Na faɗa maka bana so. Ka wa Allah ka yi haƙuri Ade. Ka san Abu ya ce na je duk inda na ga dama. Ya cire security na gidanmu a kaina. Abin da na gano wallahi ya sa ana bibiya ta duk inda na shiga. Muddin ma aka gani na je gidan goggoje, za a sa wa zuwa na gidan ayar tambaya. Na fahimci cewa an cire na zahiri ne an saka wanda ba na zahiri ba. Muddin na gota har na tafi gidan baiwar Allah nan, zan sa ta a matsala. Kaji dan Allah, kaji dan Allah. Shiru Ade yayi, sai kuma ma yayi tsaki ya juya ya bar wajen Muzammil, ya bar wajen. Murmushi lab ɗin yayi ya shafa kansa sannan ya bi bayan abokin nashi. Nabil ya hango tsaye yana duba su, ganin su ya sa shi matsowa kusa da su yana cewa, "Mu je gidanmu ka gaida inna, duk ta bi ta damu kanta a kanka. Ga addamu bi na ma kam ba a magana." Girgiza kai Lab ya ce, "Ka yi haƙuri Nabil, ba na fita tun da na dawo, amma in Allah ya sa muka gama exam lafiya zan je." To sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na